Wanda ya razana Hali. Ta ji kamar ta rungume ta don sha'awa. Ta ce, "Idan na fahimce ki, kina nufin har da ni za ki iya rabuwa in dai akan Mustapha ne?" Hali ta girgiza kai. "Ba zan iya rabuwa da ke ba, haka shi ma Mustapha ba zan iya rabuwa da shi ba. Don haka ki daina ma wannan maganar." Yumna ta miƙe ta ce, "To ni dai zan tafi gida. Kada Inna ta ga na daɗe. Duk ranar da kika rabu da mutanenki sai ki yi min magana, ni kuma zan mallaka miki kaina." Hala ta yi dariya ta ce, "Na gode, baby na." Har ƙofar gidan Inna ta aje ta tana wucewa. Asma'u da su Karima suka zo suka ɗauke ta. Wajen shaƙatawa suka wuce suna shewa. Sai da suka koma gida suka ɗan huta kafin Yumna ta kunna musu komai tun daga farko har ƙarshe. Hankalin Radiya ya sake tashi, tana neman fara kuka. Yumna ta yi saurin dakatar da ita ta ce, "Lokaci ya yi da za mu kawo ƙarshen wannan azzalumar saboda karatunmu kada ya samu tangarɗa. Dan ma Anti Sadiya tana ɗan taya ni shirya wasu Umma ƙarya game da rashin zuwa na." Islam ta gyara zama ta ce, "To yanzu me kike ganin za a yi mata kuma yaushe?" Sai da suka gama tattaunawa kafin kowa ya kwanta. Kwalliya ta ci sosai kamar za ta je fati. Kai tsaye suka aje ta a ƙofar gidan Hali Baby. Suka wuce tana shiga. Hali ta buga tsalle ta rungume ta, ta sakar mata kiss a kuncinta. Yumna ta ɗan goce tana murmushi. Ta nemi nesa da ita ta zauna. Tana faɗin, "Wash." Hali Baby da ta gama ruɗewa ta ce, "Baby na, ba dai fati zaki je ba?" Yumna ta lumshe idanunta ta ce, "Wasu 'yan mata ne suka gayyace ni zuwa wani gida, ni kuma gaskiya ba na son zuwa ni kaɗai, shine nake son ki raka ni." Hali ta yi murmushi, "Lallai baby na kin fara wayewa, ke ce yau har da amsa gayyatar ƙawaye, ga wani hanzari ba gudu ba. Gashi ina son mu ɗan fita da Mustapha mu sha iska, ya za a yi kenan?" Yumna ta ce, "To ai duk bai ɓaci ba, sai mu wuce gaba ɗaya, ko ya kika gani?" Hali ta miƙe tana faɗin, "Haka ne baby na, bari in je in shirya." Gaba ɗayansu suka fito sun yi kyau. Haka nan Mustapha yake jin wani irin farin ciki wanda ya daɗe bai ji irinsa ba. Ita kanta Hali ta fahimci hakan. Yumna ta kalli Hali ta faɗa mata kwatancen gidan da suka yi mata. Hali ta ce, babu damuwa, ta gane unguwar da bayanin yanayin gidan. Suka isa gidan, kasancewar duk unguwar babu gida mai kyau da tsarin gidan. Kai tsaye mai gadi ya ware musu gate. Hali ta harba da kan motarta cikin tamfatsetsen gidan da yake mallakin Anti Sadiya. Daidai nan wayarta ta ɗauki ƙara, ta ɗauka tana mai sakin murmushi. Ita kanta tana mamakin yadda da zarar Hashim ya kira ta take samun natsuwa a ranta. Cike da kashe murya take magana. Abin ya sake ɗaurewa Hali kai saboda bata taɓa ganin Yumna da wannan tsadaddar wayar ba. Ga kuma irin kayan da ta sanya yau. Uwa uba, waye ta sani a wannan gidan? Bayan ta gama wayar ne suka fito daga motar. Mai gadi ya ƙaraso yana gaida su. Hannu kawai Yumna ta ɗaga masa. Suna nan a tsaye sai ga 'yan matan. Suna sanye da dogayen riguna, sun yi matuƙar kyau. Daga ganin su kaga lafiyayyun 'yan mata masu ji da kansu. Radiya ce kawai ba ta cikinsu. Gaba ɗaya suka runguma Hali suna mata sannu da zuwa. Sai yanzu ta ɗan saki jikinta, ita ma ta rungume su gaba ɗaya suka maido da kallon su ga Yumna da ke latsa-latsan waya. Ko kallon su bata yi ba suka haɗa baki. "Kairi kenan, kullum kina tare da alkhairi. Idan kika bibiyi mutum da sharri, wallahi baya ganuwa." A hankali ta ɗago ta ƙare musu kallo. "To idan kuma na bibiyi mutum da khairi fa?" "Still khairinki a gun mutane wallahi baya zame musu sharri. Kin ga jiya kin ga yau, sauran mu aiki huɗu kacal. Tunda wannan bai bamu matsala ba, bana tunanin akwai wanda zai bamu matsala. Malam Mustapha, muna yi maka barka da zuwa wannan gida. Halima, sannu da isowa." Gaba ɗaya ƙafafun Halima sun kasa tsayuwa, don haka ta kafe su da idanu tana son fahimtar wani abu. Tuni suka ɓatar mata da tunaninta ta hanyar cewa, "Ɗazun nan kuna hanya muke chatting da Kairi, take faɗa mana zuwanku. Mun ɗan haɗa fati ne muke son ku ɗan taya mu murna. Bismillah mu je ko?" Gaba ɗaya suka sa kai cikin haɗaɗɗen falon gidan. Kowa ya nemi wuri ya zauna suna mayar da numfashi. Sai da suka ɗan yi ciye-ciye sannan suka ce, "Bari mu fito da wacce ta haɗa fati ɗin." Radiya ta ci uban kwalliya, fuskarta yana fidda annuri. Tana fitowa suka yi ido huɗu da juna.
Gaba ɗayansu suka miƙe. Mustapha ya yi murmushi yana ƙoƙarin ƙarasawa gare ta. Wata murya suka ji mai amo tana dariya. "Mustapha, kada ka sake ka ƙarasa wurin Radiya. Ƙarasawarka yana barazana ne da ɗaukewar numfashinta." Hannunta ɗauke da bindiga ta juyo ta kalli Yumna da ke sakin murmushi tana shan lemu. Ta wurga mata mugun kallo. "Ke ƙaramar 'yar iska ce. Ƙwaro nawa kika taɓa kashewa? Me kika taka da har kika zaɓi tunkarata domin ƙwace mutumin da duniya ta kasa karɓarsa? Kin yi kuskure a rayuwarki. Ke a tunaninki har wannan ya isa ya zama tarkon da zaki iya kama ni? Zan kashe ku gaba ɗaya in tafi da Mustapha domin shi ne rayuwata." Ta sake kallon Yumna ta ga babu alamar damuwa a fuskarta. Ta ce, "Kin yi namijin ƙoƙari da kika kafa tarko kuma ya kama ni. Sai dai wannan tarkon sam bai da ƙarfin da zai iya riƙe ni. Zan yi amfani da hannu guda wajen tsinka igiyoyin tarkon ki. A tunaninki har kin yi wayon da zaki tare ni gaba da gaba? Abin da ya sa kika yi wannan gangancin saboda baki san ko ni wace ce ba. Me ya hana ki zuwa ki yi bincike akan Hali Baby har kike murnar kin kawo ni wannan akurkin? Ke a dole kin kama Hali ko?" Har yanzu murmushi Yumna ta yi, a natse ta aje kofin hannunta tare da miƙewa. Ta ƙarewa Hali kallo ta ce, "Wace ce ke da har kike tunanin zan wuce kwana 3 ba tare da na samo cikakken asalinki ba? Eh, ina da wayo tun da ki a gabana. Shashasha wacce bata san ciwon kanta ba. To idan baki sani ba, ki sani a kwana 2 kacal aka kawo min gaba ɗaya tarihin wulaƙantacciyar rayuwar. Ko ba ke bace Halima wacce ta kashe iyayenta har lahira? Ko ba ke bace Halima hatsabibiyar karya? Da farko da na ji labarinki sai na ji ƙarfin gwiwar tunkarar ki. Tunda na ji an ce min kin kasance mai yawan kashe-kashen 'ya'yan jama'a. Wallahi da an ce min ba kya kashe mutum sai dai ki masa uƙuba, da ban tunkare ki da wuri ba. Amma tunda na ji abin da kike aikatawa na ce ai mun fi son irin ku. Kin gan mu nan ba ma kashe abokin gaba, sai dai mu yi masa mugun tabo, tabon da ba zai taɓa mancewa ba har ƙarshen rayuwarsa. Saboda ina baƙin cikin in ga wanda nake faɗa da shi ya tafi ya bar min duniyar. Kin ga dole wata rana in mance kenan. Amma idan ina ganin mutum da tabona, nakan yi murmushin mugunta. Wannan gidan da kike kira akurki, na ga duk dukiyar da kike taƙama da su da yadda aka san ki a inda kike iskanci. Ban ga kin gina gida kwatankwacin wannan ba. Gidanki yafi dacewa da akurki. Sannan ban ga abin da kike ƙaruwa da shi a cikin wannan sana'ar ba. Kin tafka babban kuskure da kika amince da ni a rana ta farko da na ture ki da gangar. Amma kin kama mana Mustapha, ke a dole kin yi gwaninta. To yau za mu tafi da shi. Idan har ba zan mance ba, shekararsa 1 kenan a gidanki saboda mugunta. To ke ma dole ki yi shekara 1 a wannan gidan. Kin ga a lokacin mun gama makaranta kenan, sai mu damƙa ki a hannun hukuma ba tare da mun karɓi ko ƙwandalarsu ba. Za mu kai musu 'yar ƙaramar kwaɗon da aka kasa kama ta a cikin ruwa. Yau gashi ta biyo mu har cikin namu kogin da ya fi nata girma. Akwai masu gadi da masu aiki. Akwai abincin da zai kai ki fiye da shekara 1 a gidan. So you are free to do anything. Kafin Yumna ta ankara, tuni Hala ta ja harsashin bindigar ta da nufin harba Radiya don ta fi tsanarta. Daga bayanta ta ji an ce, "Ki ajiye bindigar ki tun kafin ki rasa ƙafafunki. Domin kamar yadda kika sani ne, ba ma yin kisa, amma muna yin illa." Da hanzari Hala ta juya tana kallon Islam da ke ɗauke da bindiga. Yumna ta sa ƙafa ta kai mata mugun tokara wanda ya sanadiyar kifewar ta ƙasa. Bindigar kuma ta faɗi tana ƙoƙarin tashi ta ɗauki bindigar. Karima ta sake zuba mata dukan da dole ta koma ƙasa warwas kamar matacciya. Yumna ta tsugunna ta ɗauki bindigar da wayoyinta da ke yashe a ƙasa. Sannan ta juya gun su Radiya kamar za su cinye juna don farin ciki. Gaba ɗaya suka yi murmushi tare da cewa, "Khairu muke tare da shi, ba sharri ba. Ku zo mu wuce, ba na son mu yi dare." Gaba ɗaya suka ratsa ta suka fice. Halu kuwa tsugunar da kai ta yi tana jin zuciyarta tamkar za ta faso ƙirji. Bata san sanda ta rushe da kuka ba wanda za ta iya rantsewa bata taɓa ganin hawayenta da wayanta ba. Lallai ta yarda gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. A cikin mota kuwa Yumna ce ke sharara gudu a bisa shimfiɗaɗɗar kwalta, hankalinta kwance, a yayin da Musti da Radiya suke shan hirarsu. Abin gwanin ban sha'awa. Daga nan suka gangaro labarin yadda aka yi Yumna ta kama Hali Baby ba tare da ta gano ta ba. Yumna ta yi murmushi tare da dukan sitiyarin motar. Ga dukkan alamu tana cikin farin ciki da annashuwa. Ta ce, "Ai kafin in tunkare ta Sai da aka faɗa min inda ƙawarta take, na je har wajen ƙawar na siye ta da kuɗin da ita Halimar bata taɓa bata kwatankwacinsa ba. Ai nan take ta ruɗe kuma ta faɗa min komai. Kai amma na ji daɗi wallahi. Daga yau Radiya kuka ya ƙare. Ina fatan za ki yi ƙoƙari kiga kin gyara carry over ɗinki da kika samu last year. Musti ya yi dariya ya ce, "Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Ina ganin ma a ɗakina za ta ƙarashe karatunta." Yumna ta yi murmushi ta ɗan juyo tana kallon fuskar ƙawayen nata yadda ya canza daga fara'a zuwa ɓacin rai. Ta sake aika musu da murmushi, sannan ta yi ƙoƙarin kaucewa wata mota da ke ƙoƙarin haɗewa da tasu. Ta ce, "Malam Musti kenan, me kake ci na baka na zuba? Ko dai tsoro kake ji kada a sake ƙwace mata kai? Ka sha kuruminka, ko shugaban ƙasa ya ɗauke ka sai mun bi ka mun dawo da kai. Ka bar ta har ta gama karatunta sannan ta yi aure. Duka duka saura shekara ɗaya ne fa mu bar makarantar. Ni kaina ina fama da tsangwamar yayan Abba na akan in yi aure. Sai dai kuma wallahi na gama rantsewa ba zan yi ba sai na gama wannan makarantar sannan zan yi. Don haka ka yi haƙuri, ko da kun koma gida kada ka faɗi hakan. Wannan alfarmar kawai nake son ka yi min." Ta ƙarashe zancenta tare da juyowa ta ga yadda ya karɓi zancenta. Ta kuwa ci sa'ar ganin jikinsa ya yi sanyi, don haka ta mayar da kai ga tuƙinta. "Kar ki damu Yumna, kin wuce komai a gona. Insha Allahu hakan za a yi." Gaba ɗayansu suka saki ajiyar zuciya, domin babu abin da suka tsana sama da su ga an raba su da junansu. Wataran ma mancewa suke yi da akwai ranar da za su rabu. A haka suka kawo Zaria a gajiye likis, gidanta na wajen makaranta suka wuce. A nan suka bar Musti akan cewar sai gobe zai koma gida tare da Radiya. Musti ya kalli Yumna sosai ya ce, "A gaskiya ban san me zan yi muku in saka muku ba. Kun gama mun komai, musamman ma ke Yumna. Na gode sosai. Allah ya ƙara haɗa kanku." Murmushi kawai suka yi suka shige mota. Suna isa ciki babu abin da suka yi sai watsa ruwa. Gaba ɗayansu suka kwanta saboda gajiyar mota. Kowa da irin tunanin da yake yi a yayin da Yumna ta shiga bayi. Ta samu waje ta zauna ta fara sana'ar tata, wato kuka. Kuka sosai take yi har da shashsheƙa. Wannan karon kukan da take yi ya wuce tunani. Haka nan ta ji kanta yana bugawa. Da sauri ta dafa kan tana jin jiri na ɗibanta. Da ƙarfi ta ce, "Anti Suhailat." Jin faɗuwar mutum suka yi a ƙasa. Da gudu suka shiga bayin. Hankalinsa a tashe. Ganin Yumna a kwance kamar bata numfashi ya sa Radiya da Islam kurma ihu. Sauran kuma suka shiga ƙoƙarin ɗago ta. Kowannensu kuka yake yi kamar ransa zai fita. Karima ce ta yi ƙoƙarin shafa mata ruwan sanyi a fuska tare da fifita. A hankali suka ga tana motsawa, hakan ne ya sa kowaccensu take ƙoƙarin ganin ita ce a gabanta. A hankali Yumna take magana, sai dai ba sa fahimtar me take cewa. A hankali barci ya kwashe ta, da yake duk likitoci ne a gun, sai suka fara duba ta tare da bata kulawa ta musamman. Kusan sai wajen ƙarfe 3n dare barci ya kwashe su. Washe gari Yumna ta miƙe tamkar ba ita ba, ta ruɗa su jiya, kusan ma ta fi su sakin jiki. Da kansu suka raka Radiya bakin mota tare da yi mata addu'a sai ta dawo. Hadiza ta kalli Radiya ta ce, "Amma dai ba kwana zaki yi ba ko?" "Eh to, ƙila in kwana ko in dawo, tunda nan da locus ai babu nisa." Asma'u ta yi dariya ta ce, "Tabɗija, ke ce ba za ki kwana ba? Ke dai tafi, sai mun ganki kawai, kada dai ki wuce kwana 2 tunda yanzu weekend ne. Ina ganin Kairi ma yau za ta tafi gida, za ku bar mu da kewa." Karima ta ce, "To a dawo lafiya, kada ki mance ki gaida mana da su Hajiya." Har ta fita gate ba su daina ɗaga mata hannu ba. Gaba ɗaya suka yi shiru kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Daga bisani suka koma ciki suna hira sama-sama. Yumna ta shirya nata kayan ta ce, "To zan wuce don ummata ta ganni. Kun san ta yi ƙoƙari wannan karon. Kar ku damu, muna tare a waya." Gaba ɗaya sun kasa ce mata komai sai dai idanun da suka bi ta da shi. Yumna ta dawo ta zauna ta ce, "To ku shirya mu tafi tare mana." Da sauri suka girgiza kai. "A'a, idan kin je ki gaishe ta. Idan Allah ya kai mu wani lokaci za mu je. Idan kin je ki ce wa Umma ta yi mana dambun nama da miyar kifin nan da take mana. Kar ki mance please."